Da waɗansu daga cikin 'yan uwa suka gabatar da kuma sa'ayul hajj. Da wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ko dama da Allah ke ba ma waɗanda ya zaɓa daga cikin bayi. Abin da ke kan kowane ɗaya daga cikinmu, yawaita godiya ma Allah. Allah ya ce: "Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra." Allah ya ce idan kuka samu kuka kammala aikin hajjin ku, Allah ya ce ku dinga ambaton Allah, ku tuna Allah yadda kuke tuna mahaifanku. Allah ya ce ku tuna Allah, ku ambaci Allah sama da yadda kuke ambaton iyayenku. Saboda duk wanda Allah ya nuna mishi wannan lokaci, to kuma ya mishi kowane irin gata. Al'amarin aikin haji ba ƙaramin al'amari ba ne. Wato komai Ubangiji ya sauƙaƙe shi ga kowane bawa daga cikin bayinsa. Alƙur'ani, Allah ya ba mu da kowa dama ya je ya koyi karatun Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani. Askar da za a yi da safe, kowa an ce ya je ya yi. Wadda za a yi da yamma, to ka ɗauki komai haka aka yi. Amma aikin hajji ne ya ware, ya ce sai wadda ya zaɓa zai. Yanzu wannan labbaik Allahumma labbaik, babu dama gobe ka koma gida ka je ka kama hanya kana labbaik Allahumma labbaik. Wannan zikiri na labbaik Allahumma labbaik, Allah ce shi sai wanda ya zaɓa tukunna zai. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan ka dinga tuna yadda Allah yake ɓance ka da wata ni'ima ga barin waɗansu bayi, ba kuma wayonka ko dabaranka ba, kawai rahama ce da kuma jin kai irin na Allah subhanahu wa ta'ala. To sai godiya ma Allah. Mun gode kuma Allah ya ƙara mana.
Amin subhanahu.
Yau insha Allah za a fara jifa na ayyamut tashrik. Za a yi jifa yau 11 ga watan Zulhijja, za a yi jifa gobe 12 ga watan Zulhijja. Ga wadda zai yi ta'ajili, idan ya yi jifan gobe zai iya fita. Ga wadda zai yi ta'akiri, zai jira ya yi jifan 13 ga wata kafin ya fita. Waɗannan kwanaki guda uku da za a yi jifa a cikin ayyamut tashrik, duka ana jifa ne bayan rana ta yi zawali. Akwai waɗanda za ka samu war haka ma waɗansu sun fita, suna hanyar wajen jifa. Jifan da aka yi jiya bayan tashi daga Muzdalifa shine ake jefan jamra, Jamratul Aqaba, lokacin da rana ta ɗaga. Amma lokacin da za a yi waɗannan ayyamu tashrik, sharaɗinsa sai bayan rana ta yi zawali.
Jazakallahu khairan wala.
Sai lokacin da rana ta karkata, lokacin sallan azahar. Wannan shine lokacin da za a jefi waɗannan jamrori. Idan an je za a jefi Jamratu Sugura, wadda ita ce ta farko, da tsakuwa guda bakwai. Kowane jifa za a bi bayansa da kabbara. Za a wuce a je a jefi Jamratul Wusta, ita ma da tsakuwa guda bakwai. Kowane jifa za a bi bayansa da kabbara. Sannan sai a je a jefi Jamratul Aqaba, wadda jiya ita aka je aka jefa ita kaɗanta. Idan aka jefi jamratul duniya, ita ce Jamratul Sugura. So bayan mutum ya yi jifan, ana so ya matsa gefe, ya juya ya kalli alƙibla, ya roƙi Allah. Addu'o'in da ake yi bayan jifan jamra addu'o'i ne masu ƙarfin gaske. Wuraren addu'a a aikin haji wadda su in dai mutum ya samu dace ya roƙi Allah cikin natsuwa da kuma halarto da zuciyarsa, malamai suka ce jira lokaci kawai. Roƙon Allah lokacin da kake ɗawafi, roƙon Allah lokacin da kake kan dutsen Safa, da lokacin da kake dutsen Marwa, da addu'ar da kai a wunin Arfa, da addu'ar da kai bayan sallan asuba da aka kwana a Muzdalifa, sai waɗannan addu'o'i da za a yi bayan jifa. Abinda addu'o'in da ake bayan jifa suke ɗauke da shi, idan kuɗi aka ce mutum ya biya tukunna a bashi dama ya tsaya ya yi addu'an, ba abin da ba zai bayar ba da ya mallaka a rayuwar duniya don wannan.
Allahu akbar.
Mawqif ne min mawaqifid du'a, waje ne da addu'ansa take da ta'asiri da yardan Allah. Saboda haka idan mutum ya yi jifa, ya jefi Jamratu Sugura, zai matsa ya ɗaga hannu, ya juya ya kalli alƙibla, ya yi addu'a gwargwadon abin da ya sawwaka mishi. Idan ya jefi Jamratul Wusta, zai sake komawa ya tsaya ya yi addu'a. Idan ya jefi Jamratul Aqaba, wadda ita ce aka jefa jiya, ita ba a tsayawa a yi addu'a bayan an jefe ta.
To Alhaji sai ya sake dawowa ya zo masaukinsa a nan Mina, ya kuma jira na gobe. Wannan kwana da za a yi yau da gobe suna daga cikin wajiban aikin hajji, ba zaɓi ba ne. Akwai wanda zai kama hanya ya tafi ya ce to shi ya ba da fidiya da za a mishi saboda ba zai kwana a Mina ba. Wato duk wannan rashin fahimtar menene aikin haji, me yake nufi, me kuma aka ce mutum ya zo ya, wallahi shi kaɗai zai sa ya yi haka. Wato duk lokacin da Allah ya ba da wani abu na hukunci akan wani kuskure ko wani laifi da aka yi yayin wata ibada, to ba ya ba da zaɓi ba ne. Wato kamar sallah ce, Allah sai ya hukunta ƙabli da ba'adi a cikin sallah. Inda mutum zai yi sallah da take da raka'a huɗu, ya yi raka'a biyu, maimakon ya zauna ya yi tahiya sai ya manta, sai ya tashi, to kaga ya bar wani aiki a nan wajen da bai zauna ya yi tahiya ba. To idan ya idar da sallansa, kafin ya yi sallama sai ya yi ƙabli. Me yasa? Saboda ya yi ragi. Amma idan ya tashi da gangan ya miƙe ya ƙi yin tahiyar don yana ganin akwai ƙabli da ba'adi, ya ɓata sallarsa. Idan aka samu kuskure ko wata larura, saboda haka duk wannan fidiya da ake cewa ai ba wai an baka zaɓi ne ka yi abun da ka ga dama ka yi fidiya ba. A'a, idan wata larura ta gifta, wani abu ya taso wadda wata gaba na aikin daga cikin wajiban aikin haji bai yiwu ba, sai a ce ka yi fidiya. Amma yanzu wadda zai ɗauki turare da gangan ya shafa ko ya rufe kansa da gangan, ya rufe kansa da gangan, to ba zai ce to bari in rufe saboda in yi fidiya ba. To wannan da yawa mutane haka yanzu waɗansu tun jiya da suka je suka yi ɗawafi suna gari abinsu, suna zaune a Makka, saboda yana da kuɗin da zai bayar ya ce a mai fidiya. To duk wanda zai bauta ma Allah, ya bauta ma Allah yadda Allah ya tsara mishi. Kuma ka dinga tuna cewa wannan zuwan da kai, duk abin da kake gani na wahala, wannan farfajiya da muka zauna a nan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka zauna. Babu AC da wannan ranan, waɗansu da ƙafa suka zo, waɗansu ba takalmi a ƙafansu, wasu ba su da abin hawan. A wannan zafi da kai kake jin da zafin, su a nan suka zo suka yi hajjin, a nan suka tafi. Tabi'ai duk shekarun tun da aka farlanta aikin haji, duk shekaran da aka zo ɗin nan kafin a samu waɗannan abubuwa, a haka suke zuwa, a haka suke yi, a haka suke tafiya. To da me kai ka fi su? Wadda kai ka samu sauƙi akan abubuwa da dama na gabatar da wannan ibada. To amma za ga mutane suna ta laluwai ma aikin da ibadodi. Idan rana ne ko wani abu kake kaucewa, an ba da dama har dare mutum ya je ya yi jifansa bayan zawali, amma kafin zawali mutum ba zai yi jifa ba. Wannan jifa abin da ke ɗauke da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, amma ramyukal jimar, Annabi ya ce kaga jifan da zaka je ka yi, falaka bi kulli hasatin ramaitaha, duk dutsen da ka ɗauka ka jefa guda ɗaya, Annabi ya ce zai zama maka kafara na wata kaba'ira da za ta halakar da kai a rayuwa. Kowane dutse guda ɗaya, duk abin da zai zama sanadiyar halaka ko taɓewa a rayuwarka, to wannan jifan yakan zama kafaran wannan laifin da zai taɓar da kai. Saboda haka in cewa aka yi kowane dutse da za a jefa a biya, wallahi bawa bayi da abin da zai iya biya ya jefa wannan dutsen. So waɗannan abubuwa duka ya kamata duk wanda zai yi ibada ya san abin da aka shar'anta mishi, ya san don me zai yi, ya san kuma wani abu ne na lokaci takaitacce. Daga nan zuwa kwana 3 za ka zo ka nemi ba kowa a wajen, kuma shikenan kowa kuma ya tafi, sai kuma mai nisan kwana, sai wadda Allah ya sake bashi dama. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da ya kamata alhazai a kiyaye game da abin da ya shafi jifa, insha Allah. Sai kuma tambihi game da yadda ake mu'amala a nan. Sau da yawa wani zaka ga ya fita haka daga shi sai singileti, wani da jallabiya ya naɗe abun nan ɗinsa da sauransu. Na farko dai cinyar musulmi, cinya Annabi ya ce al'aura ce, alfakzu aura. Annabi ya ce cinyar mutum al'aura ce. Kuma ko da singileti baya bayyanar da tsiraicin abun da yake tsiraici, wajen a haɗe yake da mata da waɗansu abubuwa makamantan haka. So akwai abin da ko da ba a ce haramun ba ne a shar'ance, amma zai taimaka maka wajen mutuncinka da tsare waɗansu abubuwa na ƙimarka. Sai abu na gaba game da abin da ya shafi harkar kasuwa, musamman a lokacin aikin hajji ko lokacin umra. Wato yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, yayi kuma addu'a na fitan albarka ga kowace irin kasuwa, Shine kasuwar da aka yi ta a cikin masallaci. Annabi ya hana cikiya a masallaci, ya hana kasuwanci a cikin masallaci. To da yawa zaka ga waɗansu 'yan kasuwa ne, ko a harami ne ana zaune, za a turo mai kaya, ya ba da farashi, ya yi kaza. To wataƙil shi yana ganin tunda a waya yake yi, wannan bai shafa ba. Duk lokacin da kaga an turo ka ce a'a a ba da kaza, a yi kaza, a'a a ba da farashi kaza, a'a a ɗauki kaza, kasuwancin ka kake a masallaci. Saboda haka Annabi ya hana, Annabi ya hana. In kana buƙata yi ka fita wajen masallaci, ka je ka yi ture-turen da za ka yi, ka ba da farashin ka, ka dawo. Amma in a masallaci ne, Annabi ya ce duk kasuwar da aka yi ta a masallaci, kar Allah ya sa albarka cikin ta. To kaga ko ba komai akwai fitina a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum. Na'am.
Allah ya ƙara kusanci. Na ce game da abin da ya shafi fidiya ɗin nan, idan abu ya taso wa mutum ya yi ta, zai iya shiga cikin hajjil mabrur ɗinsa?
Zai iya shiga mana. Ai duk ai shi aikin hajji cikansa ake buƙata. Shine Allah ce wa atimmul hajji wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra don Allah. Saboda haka shi abin da ake buƙata, idan aka yi makin na aikin hajjin kowa, duk abin da muka yi nan an rubuta. Duk wannan zirga-zirga da zaka ga an yi, wallahi misalinsa kamar fayil ne a baka, daga wancan ofis ka kai wancan, daga wancan a sa ma hannu ka kai. Saboda haka an fita, an tafi Arfa, an wuce an je Muzdalifa, an wuce an yi jifa, an dawo an yi kaza. Wallahi duk hannu ake sa maka akan abubuwa. Saboda to kaga idan aka ce ga wani gu da za a je, kai ka ki zuwa, kai kai wa kanka. Saboda haka har a zo a sallami kowa shine a dawafin bankwana. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa zai koma ga iyalansa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Idan mutum ya je yayi dawaful ifada, ya kammala, yayi komai, yayi sa'ayinsa, ya dawo, abin da duk aka taɓa rubutawa akan takaddansa na laifuffuka, Ubangiji zai ce a yaga. Eh, saboda haka sabo, Annabi ya ce za a buɗe mishi kamar randa aka haife shi. So duk waɗannan kankare-kankare da sauransu, to kaga duk wanda ya san wannan daman, ai ba zai sakaci da wani abu ya ce ba zai yi ba, ko kuma a'a ya gaji ko wani abu da sauransu. Saboda haka zai taɓa. Hajjul mabrur yana samuwa ne lokacin da aikin hajji ya zama an kiyaye duk ka'idodin da aka kiyaye a cikinsa. Na'am.
Malam, kamar yanzu wanda yake da mace zai je ya mata jifa. To idan ya mata jifa, ita ma zai tsaya ya yi mata tata addu'a daban, ko kuma in ya yi nasa da tata duk ɗaya ne?
Duk addu'a ɗaya ne. Kawai dai sharaɗi ne ba a ma wani jifa sai bisa larura. Babu dama mutum ya ce saboda ya gaji ko ya yi kaza. Amma misali in ba yi da lafiya ko kafarsa ta fashe ko wani abu dai, kowa ya san kansa, so ya zama larura ce ta sa bai samu daman jifa ba, to sai a mishi. Amma ba wai ya gaji ba, ba wai jikinsa ya yi tsami ba. Wannan haka ibadar take. Kawai kowa ya daure ya je ya yi jifa saboda ya riski waɗannan alkhairan. Idan kuma mutum ya noke, to kaga shi ya noke ma kansa ga barin alkhairan da yake cikin jifa ɗin. Eh, na'am.
Haka wanda ya yi dawafi, ya yi jifa, ya yi aski, ya samu ya zauna tuwahinsa har sai da ya gama zaman Mina kafin ya dawafi?
A sosai sosai, ba gashi duk mun sa ka kaya mu ba.
So idan zai dawafi ya koma, ya samu yadda na gida ko sai ya sa
A'a, da na gida. Ai daga lokacin da mutum ya yi jifa, in dai ya biya hadayansa, to yana jifa, yana fita daga jifa, ya samu tahallulus sugura. A lokacin ai duk yadda ake tafiya haramin nan, yadda yake cikin aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗawainiyan dawowa da waɗansu abubuwa ne, amma so ake ma mutum ya yi wanka, ya yi aski, ya fesa turare kafin ya tafi ya ɗawaful ifada. Summa liyaqdu tafasahum. Allah ya ce wannan dotti da sauransu da yake cikin mutum ya gusar da su, ya yanke farcensa kafin nan. Saboda haka daga inda aka yi jifa, aka yi aski, ko aka yi jifa aka yi hadaya, to yanzu komai ya halatta wa mutum, ya shafa turare, ya sanya ɗinkakken kayansa, ya sa hula. Abu ɗaya ne bai halatta ba in bai yi ɗawaful ifada ba, shine in yana tare da iyalinsa bai halatta ya kusance ta ba. So yana zuwa yana ɗawaful ifada, ya yi sa'ayul hajjinsa, shikenan kuma komai ya halatta, sai ya zo ya yi zaman Mina domin ayyamut tashrik insha Allah. Na'am. Alaikum assalam.
Gafarta, kamar misali yanzu masallacin harami, Kana cikin farfajiyar can waje da aka sani, ya halatta ka harkar cinikayya a wurin ko kuma?
Kawai abin da a babi na shawara, shi rahaba yakan ɗauki hukuncin masallaci wani lokaci, wani lokaci ba ya ɗauka. So duk inda rahaba zai kai, inda sahu zai kai, zai iya ɗaukan hukuncin masallaci. So mutum kawai ya koma gefe, zaka ga aiko wani abu ne, amma zaka ana tura mutane bakin hotel hotel ɗin nan. Daga nan an yi mai hukunci, dama ba cikin masallaci ba ne. So amma kaga wannan filin zai iya ɗauka. Saboda haka in mutum na da buƙata ko bayan gida ko wani rahaban masallaci, ya je ya yi abubuwan da zai yi, in ya gama ya fito ya zo ya shiga masallaci abinsa. To Allah ya sa mu dace. Na wa alaikum salam.
Kamar mutum yanzu dai kaga daga nan kafin rana ta zawali, mutum ya kwana a Mina yanzu. Yana da ɗan wani uzuri a Makka, zai iya zuwa ya wani uzuri sannan ya dawo?
A'a. A'a, sai dai larura. Misali ko ganin likita ne jikinsa ya tashi, amma nan inda muke zaune laifi ne mutum ya ɗaga kafansa ya fita ba tare da wani uzuri ba. Saboda haka mutum bai ce bari ya je ya ɗauko wani abu ko ya yi kaza ko ya yi kaza ba. So haka shari'a ta ce kowa ya zauna a Mina har sai ya yi jifan gobe, ya yi na yau, ya yi na gobe. So amma in larura ta kama, misali mutum na da wani abu da ya zama larura ne, wannan kuma shari'a tana kallon larurancinsa. Eh, na'am.
Amma nan game da cewa kai an daina kasuwanci a cikin masallaci. Wani lokacin akwai cunkoso da in muka fito ba za a iya bar mu mu dawo ba, kuma wasu abubuwan sukan tare da kuma yanzu ba dama mu kenan, dole sai mun fito ko kuma?
Ai doka ne kawai, doka ne da cikiya. Annabi ya ce duk wanda ya cikiya a masallaci, annabi ya ce kar Allah ya sa a samu abin da aka yi cikiya. Kaga ai wato duk lokacin da ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wata addu'a irin wannan, abin fa ba dan ƙarami ba ne. Abin mutum ya bata, annabin rahama ya ce kar Allah ya sa a samu. Wato ka duba girman laifin, wato domin shi ya zo ne da rahama baki ɗaya, kuma ya ce duk kasuwar da aka yi kar Allah ya sa mata albarka. To kaga ai faduwan ai yana da yawa. Kawai mutum ya nemi yadda zai yi. Yanzu misali ai muna aikin haji, Allah ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ba a hana yanzu a nan kai kasuwancin ka ba, kana zaune duk abin da zaka yi da sauransu. In kana da abun sayarwa yanzu yadda muke zaune zaka sayar, kai ma da ka saya. Cikin masallaci ne aka keɓanci wannan dokar. Kaga ya kamata shi ko mutum tun da aka yi wannan dokar shi kuma ya kiyaye masallacin saboda ya zauna lafiya shi ma. Na'am.
Abin ya shafi kamar
Ban ji ba.
Abin ya shafi kamar nan.
A masallaci kawai. Ai mun yi tambihi ne a babin masallaci can harami da za ga da yawa da zaka ga ana ta wannan ture-turen abubuwa.
Masallacin gida ma namu na
Har masallacin gida, in dai masallaci ne, in dai masallaci ne babu. Amma ba hana kai kasuwancinka a nan Mina, a Arfa, a Muzdalifa, duk ba hana ka ba. Iya ƙwaryar masallaci nan ne aka hana. Eh, Allah ya samu dace.
Ana har masallacin gida kenan ko da?
Har masallacin gida, ai in dai masallaci ne, in dai masallaci ne, eh, in dai masallaci ne. Na'am, na'am.
Abin da ya fuskanci yanka wannan kamar kwana nawa ne?
Ana Zuwa uku shine ko layya ne, ai zuwa waɗannan ayyamut tashrik din ne.
Kwana ɗaya ne ko biyu ne?
Eh, in mutum bai samu ba zai iya kaiwa har zuwa ƙarshen wata, amma kar da ya fita daga wata. Amma nan kuma sai ya zan ba yadda za a yi a haka ɗin.
To, masha Allah.
Allah ya samu.